Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin rai da lafiya, Allah ya sa haka, amin. A yau za mu yi bidiyo ne da za ka sa wa kiɗanka effect ya yi daɗi sosai, ya yi daɗin sauraro. Za ka ga mutum in yana sauraro bai san sanda yake tiƙa rawa ba, ko da kansa ko da hannayensa, saboda effect ɗin da ka sa masa sosai sosai yana matuƙar ratsa ƙwaƙwalwansa. Kafin mu fara wannan aikin, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin namu, ka daure ka danna mana subscribe da yake kasan wannan bidiyon da kake kallo, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta yadda kowanne aiki idan muka ɗora za ka same sa. Mun gode, to bari mu fara aiki. Da farko dai wannan application ɗin sunansa FL Studio. Idan baka da shi, mun yi bidiyo a ƙasan wannan channel ɗin namu inda zaka ji kai downloading ɗin wannan application ɗin kyauta ba tare da ko sisi ba. Da farko dai in kana da wannan application ɗin mai suna FL Studio kenan, wanda suke biye da mu, zaka shigo wannan wajen new ɗin nan. Bayan ka shigo new, in ka taɓi new ɗinka, za ka zo ka wajen inda aka rubuta empty ɗin nan, sai ka taɓa sa. Bayan ka taɓa sa, sai ka nan ana ce masa tempo, saurin kiɗan kenan. To mu da yake ba kiɗa za mu yi ba, already kiɗan yana nan, sai dai mu sa masa effect domin ya ƙara daɗi sosai da sosai. Sai ka taɓa OK ɗin nan. Bayan ka taɓa OK ɗin nan, kai ma idan kiɗan ka yi sa ne kana so ka ƙara masa effect da yi daɗi sosai, sai ka taɓa wannan alaman plus ɗin nan. Bayan ka taɓe sa, sai ka zo ka nan wajen audio clip, sai ka taɓa audio clip ɗin nan. Bayan ka taɓa audio clip ɗin nan, to kiɗan da yana kan file manager ka ne, sai ka zo ka nan wajen my files ɗin nan, sai ka taɓe sa. Bayan ka taɓe sa, to already ka gani nawa yana wajen my file, amma idan ka shigo ba haka zaka gani ba. Already zaka gansa ne kamar haka in ka shigo my file ɗin. Wa'annan duk abubuwa ne. To ni nawa kiɗan yana cikin my preset nan. To ga kiɗan wanda na sa masa suna kiɗana, sai ka taɓa sa kamar haka. Bayan ka taɓa sa, wannan kiɗan renaming nashi ne. To sai ka taɓa, za ka iya playing kiɗan naka ka saurare sa kafin ka sa masa effect. To ka ji dai yadda kiɗan yake. To kana so ka ƙara masa effect, sai ka zo ka nan wurin. Sai ka taɓe sa. Bayan ka taɓe sa, za ka iya buɗe kiɗanka yana tafiya domin ka ƙara jin sautin yana canzawa ne ko ba canza. To bari mu buɗe kiɗan namu. Sai ka taɓa wannan alaman plus ɗin da na taɓa shi, sai ka zo ka kasa kan param equalizer. Za mu fara da param equalizer ne. Sai ka taɓa gain ɗin mai ɗan sauka, wannan ma ɗan sauka. In ka lura za ka ringa jin kiɗan yana canzawa. Ka ji ba, kiɗan yana ya ƙara daɗi sosai. Yanzu yana ɗan ƙara ka saka. Sai ka zo kan graphic equalizer. In ka yi amfani da shi, to ni ba zan yi amfani da graphic equalizer ba, zan ƙara taɓa in zo kan param equalizer.
Ka ji duk wani nauyin da yake kiɗan ya sauka. To in kana so ka ƙara masa nauyin, sai ka yi haka. Sai ka turo wannan zuwa nan in kana so, in kana so kuma za ka bar shi nan. To mu je zuwa kan effect na gaba. Sai ka ƙara zuwa, in kana so sai ka zo ka abin da ake ce masa multi FX, gashi nan. Za ka iya taɓa su kamar haka. Multi FX. Bayan ka taɓa sa nan dai abubuwa ne kala-kala na cikin FX. Bayan ka gama saita multi FX ɗinka, za ka iya zuwa kan limiter. Ka ji ƙara yana ƙaruwa sosai da sosai, sai ka ɗan rage sa ya yi daidai. Kana ji ba yadda suka caccanzuwa a nan ma za ka iya sa effect daga my part. To mu already ba za mu sa sa ba. Za ka ƙara zuwa kan effects ɗinka again. Za ka iya zuwa kan tuner. To ga sunan dai effect da dama wanda za ka yi amfani da su ka sa kiɗan ka yayi daɗin sauraro sosai da sosai. Idan ka ji wannan daɗin wannan bidiyon namu, ka danna mana alamar like, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa sauran group na Facebook da WhatsApp saboda sauran abokanai masu amfana. Kuma kada ka manta da danna mana subscribe idan baka danna ba, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta yadda kowane bidiyo muka ɗora za ka same sa. Mun gode, mun gode sosai da ziyartar shafinmu na YouTube. Ko da yake ban yi sai yanda ban nuna yadda za ka yi saving bayan ka gama aikinka ba. Idan ka gama aikinka, sai ka zo ka nan wurin inda aka sa alamar FL Studio ɗin nan, sai ka taɓa sa. Bayan ka taɓa sa, za ka ga saving, gashi nan saving. To sai ka taɓa sa. Bayan ka taɓa saving nasa, idan ka yi saving nashi a FLM ɗin nan, to duk da wayannan na yi bayanin su a bidiyon da yake baya. Za ka ga na rubuta title ɗin, amma da Turanci na rubuta title ɗin. To sai ka zo ka MP3 ɗin nan, saboda kai a MP3 kake so kiɗan naka ya fita, sai ka danna save ɗin nan. Bayan ka danna save ɗin, sai ka zo ka ga normalize level ɗin nan, kai sai kai wannan initial silent, kamar in kiɗa kai kenan, wani ɗan silent ɗin da ya fita, to shi ma zai streaming nashi out, wannan silent ɗin ba zai fito a cikin kiɗan ba. Nan sai ka taɓa a high quality, sai ka taɓa inda aka rubuta go ɗin nan. Bayan ka rubuta go ɗin nan, kaga an ce the file already exists or overwrite, shikenan. To ni da already da yake na saving nashi ne, ba shi na saving nashi ba. Kai kuma idan ka taɓa go ɗin nan, zai fara processing ɗin na saving. To sai mun haɗu a bidiyo na gaba.